Tawa mu yanzu mun wuce wannan wuri. Mun wuce na cewa ɗan kokowa shi mun tsaya mun bincika mu zaɓa. Duk wanda hannun ya faɗa bisa gare muna tamma yana iya kawo mana takobi ko yana iya kawo mana kofi.
An ka zaƙulo.
Dan haka Da haka
Allah sarki. Kenan wa'anga da an ka zaƙulo suna iya hidda mana kitse a huta.
A wannan ko shakku ba mu yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu bisa kan tashar mu ta Dandalin Taurari TV. A yau cikin shirinmu na muhawara mun gayyato muku wani shahararre wanda za mu tattauna da shi bisa ɓangaren harkar kokowa a nan garin Tawalele, birnin Adar. Nan na za mu karɓan baƙi na kufkin Airtel a bana nan cikin jihar mu ta Tawa. Dan shi ni tattaki na gayyato muku wanda zai baku bayani bisa kan ya shirye-shiryen yake a yanzu. An kusa farawa, nan da kwanaki kaɗan za a fara wannan kokowa a cikin wannan jihar mu ta Tawa. Sai mu ji daga bakin shi. Salamu alaikum.
Amin, alaikum assalam. To, sunana Alhaji Bashir Andilo, ni na magatakarda na ƙungiyar kokowa ta jihar Tawa.
To, ga ku yau kun zo cikin tashar mu ta Dandalin Taurari, kuma Tawa ita ce za ta karɓi wannan kwamɓala ta kokowa ta kufkin Airtel. Muna son mu ji ya shirye-shirye yake ko kuma an kammala.
To, shirye-shirye ana nan dai cikinsu, tunda kun san kokowar za a fara ta 26 ga wata zuwa 28, 26, 27, 28 a kare.
Kwana uku ne.
Kwana uku ne. Kenan muna cikin shiri, tunda kwanakin baya mun samu baki wadda suka zo tsakanin 'yan Airtel da 'yan minister da 'yan federation ta kokowa, sun zo nan ga su yi kwana 3 duka cikin waɗannan shirye-shirye. Sun bibi wuraren da za a ajiye mutane da wani tanadi mutawa muka yi na karɓan baki. Sun zo sun gamu da mahukunta, sun ga gwamnan jiha, sun ga saraki, duk waɗanga sun gansu. Kuma sun tafi da cewa lalle kokowar za a shirya ta Tawa kamar yadda an saba, kuma za a yi ta a kare lahiya.
To, a ɓangaren 'yan kokowa a nan jihar mu ta Tawa, wane zaɓe kuka yi kuma wane yarda kuka yi da wa'anda aka zaɓa?
To, kyasan Tawa mu yanzu mun wuce wannan wuri. Mun wuce na cewa ɗan kokowa shi mun tsaya mun bincika mu zaɓa. Duk wanda hannun ya faɗa bisa gare muna tamma yana iya kawo mana takobi ko yana iya kawo mana kofi.
An ka zaƙulo.
Dan haka Da haka
Allah sarki. Kenan wa'anga da an ka zaƙulo suna iya hidda mana kitse a huta.
A wannan ko shakku ba mu. Shi dai kyasan ita kokowa abu ne na sa'a da rabo.
Haka.
Amma in dai akwai rabo, wannan wanga kofi na Airtel Allah ya da za a ba da shi Tawa. Sai dai in babu rabo, saboda ni saboda mun san muna da 'yan kokowa na ƙwarai, kuma mun san 'yan kokowa mu suna shiri.
Komi sa'a.
Don ka kamar yanzu abin da Nixon ƙara gaya muku da cewa tun kokowar takobi, kamar bara mun yi shirin kokowar takobi nan ga mun yi shekara guda, sai da muka yi wata 10 muna turne duka cikin gunduma na jihohin ta babu inda bai kokowa. Don kamin a zo kokowar takobi, 'yan kokowar mu isa an form. Yanzu har yanzu wannan abu duka Nijar babu babu dan kokowar da ya kai dan kokowar mu condition koko shiri da dai yanzu zaman da muke ciki.
Yana cikin jikinsu. Sai dai in babu rabo.
Sai dai in babu rabo ko babu sa'a.
Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya sa muna cikin sa'a.
Amin.
A ɓangaren kuma Airtel za mu dawo zan saboda mun ji kamar har wa yau bayan wannan kwamɓala suna tahe da wata gagarumar wasa ko kuma shagulgullan da za su yi na cikon shekarunsu a nan cikin jihar mu kuma ta Tawa.
Haka nan na. Ka san kamar yadda muka yi kokowar takobi. Ai kokowar takobi ta zamanto daidai da zagayowar shekara 50 na kafa kokowa ta takobi cikin ƙasa. To haka su ma yanzu wanga kahi wanda za su yi yana game da zagayowa na shekarar su 25 da kai cikin abu. Don kenan kokowa ta za su yi da shagulgula na zagayowa shekara 25 nasu na kowa ciki.
Na
Kenan kokowa ta za a yi da kamar tsuntsu biyu da za a jiwa da duci guda. Kenan za su yi kokowa kuma za su yi shagulgulan suna anniversary. Don kenan kokowa ta ba kamar yadda suka saba yin ta kowace shekara ba. Nan kenan waƙa kokowa ta game da anniversary kinsu.
To, dangance da al'umma jihar Tawa, kamar masu son kokowa da kuma ma'abuta kokowa na gari daban-daban, wani kira za ku yi da 'yan Tawa su da za su karɓan baƙi?
To, kamin in kai wannan kira, ina ƙara sanar da mutane da cewa wannan kokowa ta Airtel, bayan ta akwai coupe na ministre. Don ina ganin 'yan kwanaki kaɗan na, kamar sati guda na tsakanin su, tunda kokowar Airtel za a kare ta Lahadi 28 ga wata. Juma'a mai zakuwa kuma a yi entamer coupe ministre. Kenan kaga kwana 4 na
a tsakani.
Don kenan kuma dukkanin Tawa na za a yi su. Kenan kokowa ta wadda vraiment muna kira ga mutanen Tawa. Kamar yadda muka saba cewa vraiment ya kamata su taimaka mana da roƙo Allah. Ya kamata mu tashi mu yi tsintsiya maɗaurinki guda. Duka bakin da za su zauwa ya zamanto sun zo lahiya, ai wannan shagulgula lahiya, sun koma gidajensu lahiya. Bayan haka nan kuma ya zamanto duka abubuwan da za a yi ya zamanto kukobin nan a bar su nan ga Tawa. Saboda mun ba da misali. An yi kokowar takobi. In kyali sai yi kokowar takobi, kokowa ta wadda duka Nijar. 'Yan kallo mutane bisan tana suke da lokaci ya yi duk abin da mutum shi ya aji ya shiga wannan abu.
Ya shiga kallon.
Kuma muka zo mutane suka kama mana da roƙon Allah, ya zama to kokowar na ake tila takobi ne da aka bar shi nan Tawa. Mun yi abubuwa waɗanda ba a taɓa yi ba. Ba a taɓa zuwa gari a yi kokowar takobi ya zama to 'yan garin nan mutum biyu suka yi final tsakankanin su suka ɗauki takobi. To muna fata ko yanzu su ci su kama mana da roƙon Allah, wannan kofi da za a yi zamanto kofi ke Airtel da Zakiru da Mai Leli da za su yi shi zamanto su za su saura su yi final, guda ya bar ma guda. Wance ne ma na ministan Allah ne da kuma Allah kama mana ma kofi na a bar shi nan ga Tawa. Shi na muka kira ga mutane su kama mana da roƙon Allah. Duka abin da mutum ya iya ya kama mana, Allah ya ba mu sa'a.
Masha Allah. Dangance da matasa masu son kokowa, wani kira gare ku da gare su, saboda kun san wataran ana samun ɗan saɓani, ɗan hargitsi. To, wani kira za ku yi musu don su bari?
Wannan waje lalle matasa ana wani hargitsi, amma nan Tawa vraiment abin ya kusa ƙariya, kamar mu wuce shi. Saboda min gari Tawa garin kokowa ta. Ya gani don kenan ana musu magana su shiya, surtout wani abu zai tashi aka yi musu magana suka ga abin zai shahuwar jiha ko zai shahuwar 'yan kokowar su, suna saurin bari. Sarta in dai kana son ɗan kokowar ka, kana supportan shi, wani abu ya zo dole shi kaya magana. Amma da yake muna da magabata, kamar magabatan nan namu dukanmu muya jin magana da suka, duka abin da suka ce shi na za mu yi. Ya kenan don shi na nan muka yi ma Allah godiya.
Kun ce magabata, wani irin goyon baya magabata sun ka kawo cikin wannan tahiya?
A to, gaskiya magabata na Tawa goyon baya dai bai da misali wanda sun ka. Surtout na farko shugaban jiha, gwamnan jihar Tawa. Vraiment kullum mu ligue na kokowa muna sa mai albarka kuma muna godiya bisa abubuwan da ya kai. Tunda yau ba mu taɓa zuwa da sunan dai ligue na kokowa mu ce ga abin da 'yan kokowa muka buƙata ko ga abin da ƙungiyar ga buƙata, gwamna ya ja mana da baya, babu. Duka abin da aka yana tare da mu. Kai ya hi mu ma son kokowa. Tunda vraiment akwai wasu abubuwa na kokowa shi kiran mu shi gaya mana. Gwamna ya ce mana in dai bisa harkar kokowa na in 1 heure du matin muka son gani ne. Ko ku shi zo shi iske mu gaya mai yana zuwa. Kaga ko vraiment in ba da ke so wannan abu ba magabaci shi ce har sai ta zo shi iske ka.
Gaskiya.
Vraiment muna godiya, Ubangiji Allah saka mishi da inda duk aka ce za a yin baki ga ƙasa ko za a yin wata événement kamar irin wagga ta Airtel ko coupe ministre. Yani ko abubuwa na waɗanda ba taɓa yin su nan Tawa ba. Tunda shi coupe ministre garin da ya ci takobi na aka yi shi. Ya gani ko don kenan ba a taɓa yin shi Tawa, kuma wagga ta Airtel ita ma ba a taɓa yin ta ba.
Yanzu karo ne na
Waccan bara na aka so a yi shi 2024 je pense. Aka so a yi shi kuma abin da ya kawo na shagulgula wanda ma har mu muka kita ya wurin kokowa ba mu yi participer ba. Da aka sake. Don kenan abubuwa na waɗanda ba a taɓa yin su yanzu sun zo. Kenan ina kira ga mutane vraiment ya kamata bakin da za su tahowa su tarbe su da Tunda in muna cikin masu rai to Alhamis baki za su fara shigowa, tunda rajima za a yi.
hannu bibi.
Kuma mutane su hito su ba 'yan kokowa mu goyon baya.
Goyon baya.
Saboda shiga banza na dai ba a biya. Don kenan muna kira ga matasa vraiment a hito a ba 'yan kokowa mu goyon baya, mu gwada mu duniya da cewa an zo garin kokowa, Tawa garin kokowa ta. Muna kira kuma na ƙarshe a taimaka mana da roƙon Allah. Mutane su taimaka mana da roƙon.
Kamar yadda kuka ji daga bakin SG, muna ma Allah godiya da za a yi wannan kofi biyu, kufkin Airtel da kufkin minister a cikin jihar mu ta Tawa. Kuma 'yan diaspora da duk jama'ar da suke kallon mu a bisa kan dandalin Taurari TV, muna fata sun gamsu da irin yadda jawabin da SG ya basuwa, kuma su kama mana da addu'a.
Addu'a ita ce makaman mumini, kuma idan an kai addu'a, insha Allahu Rabi, wannan takobin za a barin shi a nan cikin jihar Matatawa. Ni da na gabatar muku wannan shirin, Maryama Alidu, tare da abokan aiki da suka kama muka gabatar, muke cewa da ku, ku bibiyo mu bisa kan wanga kofi duka biyu da za a yi, za mu saka muku shi en direct insha Allah.